To a labaran za ji cewar gwamnatin tarayya ta ba da umarnin rufe iyakokinta da jamhuriyar Nijar. Daidai lokacin da zauren malamai na ƙasa ya soki matakin ƙungiyar ECOWAS afka sojin jamhuriyar Nijar da yaƙi. Shugaban ƙasa Tinubu ya ce za a yi babban bankin ƙasa garan bawul. Da ƙetare hamɓararren shugaban jamhuriyar Nijar Bazoum ya nemi ɗaukin ƙasar Amurka da nahiyar Turai. To jama'a, sallama gare ku da fatan an waye gare cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Asabar kenan, daidai kenan da 18 ga watan Muharram shekara 1445 bayan hijira. Tafiyan halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, wadda ta yi daidai da 5 ga watan Agusta na shekara 2023 miladiya. Ga labaran tare da ni Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Gwamnatin tarayya ta ba da umarnin rufe daukacin kan iyakokinta da jamhuriyar Nijar sakamakon rikicin siyasa da ta samu kanta a ciki. A jiya ne dai gwamnatin tarayyar ta ba da umarnin ɗaukar matakin, kamar yadda muƙaddashin shugaban hukumar hana fasa ƙwauro ta ƙasa da aka fi sani da kwastam, Bashir Adeniyi Adewale, ya ba da umarni. Ko da a jiya muƙaddashin shugaban hukumar ya je iyakan Najeriya da Nijar da ke Jibi a jihar Katsina domin tabbatar da cewar an kulle kan iyakokin ba shiga ba fita. Domin kuma majalisar dattawa ta karɓi wasiƙar da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aike mata da ita, inda yake sanar da ita matakin da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta ɗauka na afka jamhuriyar Nijar da yaƙi. Wasiƙar da shugaban ƙasar ya aike da ita a jiya ta nemi goyon bayan majalisar dattawa kan matakin da ECOWAS ɗin ta ɗauka na ganin an dawo da mulkin demokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasar ya bayyana cewar cimma matsayar ta biyo bayan abin ban takaici da ya faru na juyin mulki da aka yi wa shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Tinubu ya sake da ƙoƙarin ƙungiyar da ke ƙarƙashin shugabancinsa na yin Allah wani da juyin mulkin tare da dawo da mulki a hannun farar hula. To sai dai kuma matakin da shugaban ƙasar ya ɗauka na tura sojin ƙungiyar ECOWAS domin afka sojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar da yaƙi bai yi wa zauren majalisar malamai ta ƙasa daɗi ba, inda suka bayyana damuwarsu da ɗaukar wannan mataki da ƙungiyar ta ECOWAS ta ɗauka. Matsayar ta suna ƙunshi ne cikin wata sanarwa da suka raba manema labarai a ranar Juma'a bayan wani zaman gaggawa da suka yi a ranar Laraba. Sun ce matakin zai zama babban haɗari ga yanayin ƙawancin zaman lafiya da ke tsakanin jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya da samun kwanciyar hankali a yanzu a ƙasashen da ke Sahel baki ɗayansu. Kazalika zauren majalisar malaman na ƙasa ya tur da juyin mulki da aka jamhuriyar Nijar, inda ya ce ya kamata a ƙyale 'yan ƙasa su zaɓi tsarin shugabanci da za su yi amfani da shi. Wasu daga cikin kusoshin jam'iyyar NPP a nan Kano sun bayyana rashin jin daɗin su kan kiraye-kirayen da ake wa jagoran jam'iyyar Sanata Rabiu Musa Kwankwaso akan ya fice daga cikinta ko kuma a dakatar da shi. Tsohon shugaban jam'iyyar a nan Kano, wanda kuma shine shugaban gidan rediyon jihar Kano a halin yanzu, Hisham Habib, ya yi Allah wadai da masu yin kiran. Ya ce shugaban jam'iyyar na ƙasa Sunday Oginni da yake wannan ikirari yanzu haka yana gaban kwamitin ladabtarwa na jam'iyyar saboda zarginsa da yawa jam'iyyar zagon ƙasa, kuma ba shi da tabbacin ko har yanzu ɗan jam'iyyar ne. Duk da tarin madatsun ruwa da jihar Kano ke da su kamar Tiga da Challawa da Thomas da Watare da kuma Kusalla, wanda ƙari ne akan manyan koguna 26 da ke jihar Kano sama da shekara 24 da ta gabata, sai dai har yanzu jama'ar Kano na faɗi tashin samun ruwan sha. Wannan matsala ta sa mutane sun dogara da masu sana'ar sayar da ruwa, wanda suke sayar da jarka ɗaya kan naira 70 zuwa 80, ko da yake ya danganta da yanayin wutar lantarki da kuma nisan wajen da aka ɗebo ruwan. A ƙoƙarinsa na magance wannan matsala, rahoton na musamman na wannan mako da wakilin Victor Kirisofa ya haɗa mana ya nazari kan yadda wasu ɗaiɗaikun mutane masu kishi ke gina riyajin burtsatse tare kuma da raba ruwan kyauta ga maƙota. Ga Kamaluddin Muhammad da ci gaban rahoton nasa.
Hajiya Habiba Abdullahi ta goge hawayen idanunta da zani. Cikin damuwa ta fara bayyana yadda iyalanta ke gwagwarmaya wajen neman ruwan sha a gama A. Yanzu dai damuwar da take ciki ta kau bayan da wani ɗan kasuwa mai tallafawa al'umma, Alhaji Idi Mai Riba, ya tona musu rijiyar burtsatse kyauta.
Ruwa dai ba mu da shi, wani bi mun tsaya har mu gaji ba ruwan da za mu siya. Tun da ya zo yake ba da ruwa nan, kuma ya ba da ruwa kuma gidansa. In an taru sai ka ga ya ce, "A ke ki je gida, tun da ke babba ce, an kawo miki ruwan." Ka gani ruwan lafiya.
Lafiya wallahi, ba kowa ke wannan ba wallahi Allah.
Ita ma wata mazauniyar Gama A, Hajara Abdullahi, ta ce yau kusan shekaru 3 kenan rabon da ta sayi ruwa sakamakon burtsatsen da aka tona musu. Ta bayyana cewa tana amfani da kuɗin wajen sayan kayayyakin abinci a yanzu.
Ni ina da iyali, zan siya kamar jarka huɗu, jarka uku, kuma muna siyan shi wani sa'in 70, wani sa'in 60. Akalla ba a ƙasar ba kullum za mu kashe ₦300, 250. To da Allah Ubangiji ya kawo shi, wani sa'in ma ba ma siye. Gaskiya mun kai kamar shekara 3 muna ɗiba, za mu yi wanka, za mu sha. Dan wannan kuɗi na siyan ruwa, alhamdulillah, yana kare mana wasu abubuwa daban.
Kafin komawar Mai Riba unguwar, wani masallaci da ke gaban gidansa yana kashe kimanin naira 1,620 wajen siyan ruwan alwala a kullum. Limamin masallacin Nasir Muhammad ya bayyana jin daɗinsa ga Arewa Rediyo.
Mu dai tun zuwan nan ba ma sayarwa, kullum za a cika wannan sau uku, kamar da azumi ma kamar ƙarfe 3 na dare ya sha zuwa ebo da kansa ya zuba. In za a cika wannan tana cin jarka tara, to kaga 60 60 sau tara, to kaga kuɗin da ɗan yawa ko ba gaba. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce Allah saka masa da alkhairi. Masu ƙarfi kamar irin su ma Allah ba su ikon taimaka kamar yadda yake yi din.
A shekara ta 2016 wani Awwal Yunusa Rano ya tona rijiyar burtsatse bayan komawarsa sabon gidansa da ke Badawa Gidan Kwari. Tun daga wannan lokaci mazauna yankin ba su sake shiga halin rashin ruwa ba.
Da na zo sai na ga nan makotan nan na gaba ɗaya ba wani wanda ya sa famfo a gidansa mutane su ɗebi ruwa. Na ce ya kamata in saka in taimaka mutanen unguwa. Mutane daga can cikin Bada ma za ga da can wasu area daban da za ga mutane suna wanda ni wasu ma ban san daga area da suke zuwa ba, kawai ni ina ganin mutane a zuwa ɗebi ruwa. In ya lalace ni nake gyara kayana, in ya lalace a yau insha Allah ko a gyara shi a ranar ma ko kuma zuwa washe gari a gyara shi.
Ayuba Idris, wanda yana ɗaya daga cikin mazauna yankin da suka amfana da rijiyar, ya jaddada cewa tabbas wannan abin a yaba ne.
Kowa za ka ga duk gidansa muke zuwa ɗiban ruwa. To kaga mu ba abin da za mu ce masa sai dai mu masa godiya, muna addu'a Allah ya ƙara arziki, kuma muna fata ga masu hannu da shuni su ma su dinga haka saboda talakawan unguwa su dinga amfana.
Yayin da mazauna waɗannan yankuna ke ci gaba da yabawa kan wannan karamci, sun yi kira da a yi makamancin nasu a wasu unguwannin. Daidai lokacin da wasu masu rijiyoyin burtsatse ke karɓan kuɗi a wurin al'umma duk da irin wannan hali na ƙaƙanikayi da ake ciki. Da yawan al'umma da aka kiyasta ya kai sama da miliyan 18. Kano na buƙatar aƙalla lita miliyan 440 na ruwa a kowace rana. Yankunan birni kaɗai na buƙatar aƙalla kusan lita miliyan 210 a kowace rana, yayin da ake iya samar da lita miliyan 50 kawai daga dam ɗin Challawa. Yayin da jama'a ke ƙoƙarin kyautata wa juna, tambayar ita ce, wanne irin ƙoƙari gwamnatin jiha da na ƙananan hukumomi wanda su ne alhakin samarwa da al'umma tsabtataccen ruwa a birni da karkara ke yi? Da aka tuntuɓi babban daraktan Ruwasa Shamwilu Abdulkadir Isa, ya tabbatar da cewa gwamnati mai ci ta ƙudiri aniyar magance matsalar tare da tabbatar da samar da ruwan sha ga al'umma.
Muna shigowa ofis, ƙoƙarin da muka yi shine mu sabunta data da take wannan gida, domin da wannan data ne za ka yi amfani ka je ka samu waɗanda za su iya zuwa a partnering da su, domin data da take gidan nan lokacin da aka yi shi din yawan jama'a jihar Kano bai fi miliyan 6 zuwa 7 ba, yanzu kuma ana maganar miliyan 17, 18. So wannan data za ta taimake mu wajen samar da ruwa a cikin urban slum da kuma local government da suka kewaye birnin Kano, sannan local government na karkara din wanda dama purely an yi wannan hukuma domin samar da ruwa a karkara ɗin nan.
Ire-iren waɗannan alƙawura ba sabon abu ba ne ga al'ummar Kano. Suna dai dakon su ga tabbatuwar hakan a matsayin wani ɓangare na sharɓar roman demokaradiyya. Ba da bayan haka, shirin Majalisar Ɗinkin Duniya na SDG ya jaddada buƙatar tabbatar da samar da ruwan sha ga kowa da kowa nan da shekara ta 2030. Idan har ƙasar nan na son cimma wannan muradi nan da shekaru 7 masu zuwa, lokaci ya yi da ya kamata a fara ɗaukar mataki.
To Allah sa a samu hanyar da za a cimma muradin. Gaishe da Kamal cikin fassarar rahoton da Victor Christopher ya haɗa mana. Karfe 6 har da mintuna 10 a soro ɗaya da ke Tsanyawa, haka abin yake a Wudil Kana cibiyar ruwa. 5 kenan da mintuna 10 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da asuba ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗar ra'ayinka, mita 93.1 zango FM. Za ku iya ziyartar shafinmu na Facebook kan Arewa Radio 93.1 domin yin tsokaci kan labaran.
Daga ƙetare kuwa, bararren shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum ya roƙi Amurka da sauran ƙasashen duniya da su maido da ƙasar kan turba tsarin mulki, kada su bari juyin mulkin da soji ke kirari ya tabbata a ƙasar. A wani makala da ya rubuta a cikin jaridar Washington Post, Bazoum ya yi kira ga gwamnatin Amurka a lokacin al'ummar duniya da su taimaka wajen maido da tsarin mulkin, yana mai cewa muddin juyin mulkin ya nasara to babu shakka zai mummunan tasiri ga jamhuriyar Nijar da yankin su da ma duniya baki ɗaya. Wannan kiran dai shi na farko da shugaba Bazoum ya tun da jami'an tsaron fadarsa suke tsare da shi tun daga ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata, inda suke kirarin cewa sun karɓe ragamar mulkin ƙasar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren na kasuwanci, shugaban kasa Bola Tinubu ya bayyana cewar yanzu haka ana kan gwanar da bincike na tsanaki kan yadda ake tafiyar da ayyukan babban bankin kasa domin yi masa gyaran fuska. A cewar ta sanarwa da kakakin shugaban kasa Ajuri Ngelale ya fitar, ya bayyana cewar shugaban ƙasar ya bayyana haka ne a wata ganawa da shugaban Bankin Duniya Ajay Banga Abuja. Shugaban ƙasar ya yi fatan Bankin Duniya zai ɗauki Najeriya da muhimmancin gaske yayin da take faɗi tashin farko tattalin arzikinta. Shi ma shugaban Bankin Duniya ya gode shugaban ƙasa Tinubu saboda ƙoƙarin da yake na ganin an magance ƙalubalen tattalin arzikin ƙasa, ya kuma ce a kowane lokaci Najeriya tana cikin zuciyar Bankin Duniya.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta miƙa ta yin ƙarshe akan ɗan wasa Harry Kane, inda take fatan sanin makomata daga ƙungiyar Tottenham. Zakarin gasar na Jamus a shirye suke su ci gaba da duba sauran abubuwan da aka buƙata kan ɗaukar ɗan wasan idan har ciniki ya faɗa. Ta da Bayern Munich in ta yi wa ɗan wasan mai shekara 30 ya kai sama da euro miliyan 100. Harry Kane baya sarrafa hannu kan sabon kwantaragi da ƙungiyar Tottenham da yake yanzu haka.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To a rana mai kamar ta 5 ga watan Agustan 2011, gwamnatin tarayya ta karɓi ragama kula da wasu bankuna guda uku da suka hada da Afribank da bankin PHB da bankin Spring Bank domin ceto su daga yunkurin durƙushewa sakamakon rashin iya ɗaukar nauyin gudanar da al'amuransu. Kazalika a rana irin ta 5 ga watan Agustan 1934 jihar Oklahoma a ƙasar Amurka ta fuskanci mummunan fari inda yanayin zafi ya kai digiri 117, wanda hakan ya yi sanadin mutuwar dabbobi da mutane masu yawan gaske. A ƙarshe a irin wannan rana ta 1948 girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.7 ta halaka mutane 6,000 tare da jikkata wasu 20,000 a can ƙasar Ecuador. Rankata kafin labaran barka da asuba sun kammala, sai kafin mai sallama ga tashin muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayya ta ba da umarnin rufe iyakokinta da jamhuriyar Nijar. Zauren malamai na ƙasa ya soki matakin ƙungiyar ECOWAS na afkawa sojojin jamhuriyar Nijar kenan da suka yi yaƙi. Shugaban ƙasa Tinubu ya ce za a yi babban bankin ƙasa garan bawul. Da ƙetare kuwa, bararren shugaban jamhuriyar Nijar Bazoum ya nemi ɗaukin ƙasar Amurka da nahiyar Turai. Mai rumbu ya fi mai adaka. Mai rumbu ya fi mai adaka, karin maganar kenan a wannan rana ta Asabar. Daga ita sai Lahadi. Sandra ƙaurace ta shi labaran nan, Kamaluddin Muhammad ne ya sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Bisalam.